Masu kallon mu, assalamu alaikum. Barkanmu da sake kasancewa tare da ku a daidai wannan lokaci a cikin kuma wannan tasha tamu mai albarka, wato Shahidanmu TV. Sunana Zainab Abdullahi. Insha Allah yau za mu yi magana ne akan lokacin naƙudar mai juna biyu. Mustahabbi ne a lokacin da mace ke naƙuda ta riƙa ambaton Allah Subhanahu wa ta'ala ta hanyar yin tasbihi, tahmidi ko kuma hailala da makamantansu, ko kuma ta riƙa yin salatin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam domin neman taimako da kuma sauƙi a wurin Allah Subhanahu wa ta'ala. Sannan ana iya karanta ma mace mai naƙuda Fatiha ƙafa 70 a cikin ruwa mai tsafta. Bayan an gama, sai a zuba zuma a ciki, sai a ba mace mai naƙuda ta sha. Insha Allahu za ta haihu cikin sauƙi da yardar Allah. Sannan akwai wata addu'a wadda mahaifiyar Annabi Isa alaihi salam, wato Sayyida Maryam bintu Imran alaiha salam, ta yi lokacin da take naƙuda, wanda wannan addu'an yana da matuƙar tasiri da kuma kaifi wurin sauƙaƙa naƙuda shi ma. Sannan har wala yau akwai wata addu'a wacce ake rubutawa, sai a sa ta a cikin laya, sai a ɗaura ma mace mai naƙuda a kan cinyarta. Shi ma yana sauƙaƙa naƙuda da yardar Allah, amma da zarar ta haihu sai a kwance wannan layar. Insha Allah za mu kawo waɗannan abubuwa a cikin videos ɗin insha Allahu. Sannan har wala yau ana son mijin mace mai naƙuda ko wani daga cikin ‘'yan uwanta su riƙa yin wuridin addu'ar ga mai naƙudan. Insha Allah shi ma za mu kawo yanda ake yin wuridin addu'ar. Iya abin da nake tafe da shi kenan a daidai wannan lokacin. Kar ku manta ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin shirye-shiryenmu masu faɗakarwa, ilmantarwa har ma da wa'azantarwa da zarar mun ɗora. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh.